Yanzu yanzu labari da ɗumi-ɗuminsa. Masu sauraronmu, barka da warhaka, barka da ƙara kasancewa da ku a wannan lokaci. Za mu kawo muku wani rahoto akan yadda wata ɗaliba ta riƙa gaggaurawa ɗaliba mari saboda saurayi a makarantar masu kuɗi a babban birnin tarayyar Najeriya, Abuja. Tirƙashi, masu sauraron ku gyara zama domin ku ji yadda wannan dambarwa ta faru da kuma yadda al'amarin ya faru. Kafin nan, idan wannan shine farkon zuwanka wannan tasha tamu, muna roƙonka da ka danna mana subscribing, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa, domin hakan shi zai baka damar samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Haka zalika ka danna alamar like, domin hakan yana ƙarfafa mana gwiwa wajen shiga lungu da saƙo domin kawo muku sahihan labarai. Mun gode. To ga cikakken rahoton. A wani bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta a yanar gizo, an ga yadda wata ɗalibar makarantar masu kuɗi List da ke babban birnin tarayyar Najeriya, Abuja, tana gaurawa wata ɗaliba mari yadda kasan uwarta saboda saurayi. A bidiyon an ga yadda ɗalibar sanye da yunifom ta sharara wata ɗaliba da ke tsaye a gabanta mari, sannan kuma wasu ɗalibai abokanta suna raha suna nishaɗi na jin daɗi. Ita kuma wacce ake zabgawa mari tana tsaye tana kallonta har ta kai ta zaune, amma ta ci gaba da zabga mata mari. Bayan bidiyon ya karaɗe shafukan yanar gizo, sai iyaye suka ɗunguma zuwa makarantar domin jin dalilin yin sakaci ana barin ɗalibai na yin wato irin wannan abu kamar haka. Daga baya dai makarantar ta bayyana cewa za a bi diddigin maganar, sannan kuma ɗalibar da ta riƙa yin mari ta fito a wani faifan bidiyo tana roƙon gafara, ta ce lallai ta yi nadamar abin da ta yi kuma tana neman gafara a yafe mata. Tirƙashi. Lalle wannan al'amari ya ƙazanta, ya za a yi a ce ɗaliba ta dinga zabgawa ɗaliba mari har kusan sau 12? A yadda aka bayyana a wannan bidiyo, wannan ɗaliba wato ta zabgawa 'yar uwarta mari kusan sau 12 saboda wai ta ƙwace mata saurayi. Tirƙashi. Don muna roƙon Allah Madaukakin Sarki ya ƙara kare irin faruwar wannan a gaba. Haka zalika muna ƙara jan hankalin malaman makaranta da su ƙara mayar da hankali da sanya ido akan ɗalibai yadda ba za su dinga wato cutar da junansu ba. Muna kuma fata Allah Madaukakin Sarki ya kare faruwar irin wannan al'amari a gaba. Muna kuma kira ga iyaye da su tabbatar da cewa suna baiwa ɗalibai, ko kuma mu ce suna baiwa 'ya'yayensu cikakkiyar tarbiyya kafin su je makaranta, kuma su san irin abokan da suke mu'amala da su a makarantu. Muna fata Allah Madaukakin Sarki ya kare faruwar irin wannan al'amari a gaba. Mun gode da ziyartar wannan tasha tamu. Bisalam, ku huta lafiya.